ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin 25 ga watan Ramadan shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Furqan. Jiya mun tsaya aya ta 55, yau za mu tashi aya ta 56. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Kada mu manta Suratul Furqan, kamar yadda muka yi bayani daga baya, sura ce ta Makka, kuma surorin Makka suna kira ne zuwa ga tauhidi, suna kira ne zuwa ga yadda da manzancin manzanni, suna kira ne zuwa ga yadda za a yi tashin alkiyama. Kuma waɗannan abubuwan guda uku su ne suke ta shiga suke ta fita a cikin waɗannan surorin. Su ne Allah ke ta tabbatar suwa ta dalilai daban-daban na a yadda da shi shi kaɗai, a bauta mai, babu abin da ya cincinta a bauta masa shi, a yadda da annabcin manzon shi. Sai Allah ya ci gaba da cewa bayan ya kawo duk abubuwan da ya wa mushrikan Makka, abubuwan da ya wa mutane na ni'ima, na halittarsu, na halittar san musu abinci, na halittar san musu inuwa, na nuna musu ƙudurori ne na halitta, kuma ya ce duk da haka suna bauta ma wani koma bayan shi, koma bayan shi suna bauta ma wani wanda ba shi ba. Sai ya nuna cewa ba daidai ba ne. Sai Allah ya zo yanzu ga tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ɗaya daga cikin abin da sura ke tabbatar suwa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Sai Allah ya ce ya kai annabi, ya kai manzo, ba mu aika ka ba face mai bushara mai gargaɗi. Abubuwa guda biyu annabi sallallahu alaihi yake yi: yana bushara ma mutane da aljanna, yana gargaɗi daga wuta. Watan Allah ba zai halakar da mutane ba sai ya aiko musu manzo. In manzon ya zo zai musu bushara, ya ce in kuka yi kaza, kuka yi kaza, duk abubuwa masu sauƙi, kuka bauta ma Allah shi kadai, kuka yi umarnin da kuka yi abubuwan da Allah ya umurta a yi, kuka nesanta daga abubuwan da Allah ya haranta, to zai ne muku bushara da Allah zai baku aljanna, Allah zai yarda da ku, Allah zai so aikin ku. Kuma mai gargaɗi, nuna wa mutane gargaɗi cewa to in kuka yi abubuwa kaza da aka hana, idan kuka yi shirka da Allah, idan kuka kashe ran da Allah ya haranta, idan kuka yi kaza wanda Allah ya haranta, to Allah zai muku hukuba. Baki ya ka aiki annabi kenan, bushara da kuma gargaɗi. Kuma annabi sassan ya fi ƙarfi a matsayin mai bushara. Hadisi ya inganta cewa wani bakauyen balarabe ya zo cikin masallaci sai ya yi fitsari cikin masallaci. Da ya yi fitsari cikin masallaci sai sahabbai suka yi ca a kai ne. Sai annabi sallallahu ya ce a'a, ku sassauta, kada ku zalunce shi, ku bari ya gama fitsarin shi. Bayan ya gama sai annabi sallallahu ya ce musu inna ma bu'istum muyassirina walan tub'asu mu'assirina kuma mubashirina. An aiko ku ne masu sauƙaƙa lamari, ba aiko ku ne masu tsanantawa ba. Wani wuri annabi sassa ke cewa bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru. Bashiru, ku dinga ba mutane bushara. An fi son ko da yaushe ka nuna mutane aljanna kusa. In kuka yi aikin ƙwarai, kawai abin da ake so ku bi Allah zuwa aljanna. Ba a son ku a yi tanfiri, a nisantar da mutane daga addinin, a nuna musu cewa addini ne mai wahala, a nuna musu cewa wuta ta fi kusa bisa ga aljanna. Ba haka ba ne. Annabi sallallahu yana ko da yaushe mai bushara, don shi Allah ya gabatar da mubashiran sannan ya kawo nadhira. Ko da yaushe an fi son a wa mutane bushara, amma kuma addinin bai kasancewa bushara kawai, aljanna kawai, aljanna kawai, babu wuta. Wayannan fikafikai guda biyu ne, bushara da gargaɗe. A gaya ma in kai daidai aljanna, in kai kuskure kuma, in kai ba daidai ba da gangan kuma, zaka iya shiga wuta. Sai Allah ce kul ma asalukum alaihi min ajrin. Ka ce ba ni tambaya kula da ga wannan aikin da nake na koya muku Qur'ani, abin da Allah ya aiko na yi muku wa'azi, in yi muku bushara ga cewa za ku shiga aljanna in kun yi ayyukan ƙwarai, in yi muku gargaɗi cewa za ku iya shiga wuta in kun saba. To.
Bani tambayar lada a kai, illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila, sai wanda ya ga Allah, wanda ya ga dama ya kama hanya zuwa Ubangiji ne, wanda ya ga dama ya kawo wani abu na sadaka wanda za a taimaka ma waɗanda ba su da shi, wanda ya ga dama ya yi tallafi ya ce na ɗauki kaza, na ɗauki kaza. Haka yanayin wa'azi yake. Babu mai wa'azin da ya isa ya cilasta ma sai ka kawo, ko kuma ya ce dole sai ka biya ake wa'azin. Amma in ka ga cewa ka wancan inda ake wa'azi na ji microphone ɗin nan ba ta fita, loudspeaker muryar ba ta fita, ga ya aje a sai loudspeaker. Can inda ake wa'azi na ga kaza bai kaza, to ga na ɗauki nauyin ayi kaza. Man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya so ya kama hanya zuwa ga Ubangiji na yi. Allah ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, kai dai ka dogara ga mai rai wannan wanda baya mutuwa, shine Allah, shine alhayyu wanda yake mai cikakken rayuwa, alladhi la yamutu, wanda baya mutuwa. Alhayyul qayyum suna cikin sunaye da ake cewa ismullahi al'azam, domin alhayyu shine Allah mai rayuwa wanda yake kuma ba rayuwa ɗaya ba, duk wani abu mai rayuwa Allah shi ya samar mai rayuwa, sannan kowace rayuwa ga Allah take dogara. Lokacin da Allah ya ga dama zai anshi rayuwar, shine alhayyu mai cikakken rayuwa. Alhayyu shine babban sunan zati, dukkanin sunayen da suke da alaka da zatin Allah, Ibn al-Qayyim ya ce alhayyu shine babban su. Kamar misali as-sam'u, al-basaru, duk siffofi kenan. As-sam'u, al-basaru, al-kalamu, duk wayannan siffofin kasan sunan al-hayatu suke. As-sami'u, al-basiru, al-mutakallim, dukkanin su kasan al-hayyu suke, domin sai da rayuwa ake magana, sai da rayuwa ake ji, sai da rayuwa ake gani. Duk siffofi da suka kasance siffofin zati ne na Allah, to suna ƙarƙashin sunan Allah alhayyu. Sai Allah ce wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut, ka dogara ga alhayyu, rayayyen nan wanda baya mutuwa. Wasabbih bihamdihi, ka tsarkake shi kana mai gode mai, ka ce subhanallahi wa bihamdihi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na ƙarshe na Sahih Bukhari. Annabi ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimomi biyu masu sauƙin faɗa a halshe, masu nauyi a mizani, masu soyuwa zuwa ga Allah ar-Rahman, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shine na Allah ce wa sabbih bihamdihi, kai tasbihi kana mai gode ma Allah. Zikirin Allah yafi komai sauƙi, yafi komai sauƙi, yafi komai wahala. Shaidan yafi komai shagaltar da mutum da shi. Duk lokacin da mutum ya ji an ambace cewa zikiri da ambaton Allah yana da sauƙi, sai ya ce ai zai kama yi, amma kafin a jima kawai ya manta, kafin gobe kawai ya manta. Mutane da suka saba da ambaton Allah sun fi komai sabon babban rabo ranar lahira. Zikirin Allah da ambaton Allah yana cikin abin da ya fi komai lada kuma ya fi nauyi bisa mizanin bawa ranar alkiyama. Sannan wannan ambaton Allah kana iya yi kana tsaye, kana zamne, kana da tsarki, baka da tsarki, kowane irin yanayi da kowane hali kake ciki, shine sauƙin ambaton Allah zaka iya yi. Wasu kuma sun saba yi subhanallahi walhamdulillahi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi. Kuma shi ambaton Allah ba dole sai hankalinka yana nan ba, ya kasu kashi kashi. Akwai inda ya fi kammala da lada ya kasance hankalinka yana nan kana yi, amma ko hankalinka baya nan, wanda ya saba da yi, ba dole sai hankali na yi, ba dole sai hankali na yana nan ba, ba dole sai hankali na yana nan ba wanda ya saba. A ce mai dawo, ka ce mai dawo. Ok, ɗaya. Ba dole ba ne sai hankalin mutum yana nan. Wannan shi amma na cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, la yazalu lisanuka rataban bi zikrillah, kada ka bayyana harshen ka ya bushe daga ambaton Allah. Ba dole ba ne ko kana wanda ya saba ambaton Allah, ko hankalinka na wani waje kana subhanallah subhanallah walhamdulillah subhanallah wa bihamdihi, shi ma yana da lada. Allah ce wakafa bihi bi zunubi ibadihi khabira. Allah ya isa mai tsananin sani da zunubin bayi nai.
Watan zunubin da bayin Allah suke yi, Allah ya fi sani. Dama ana amfani da kalimar khabir ga mai tsananin ilmi da tsananin sani na abubuwa. Ana amfani da kalimar khabir ga abubuwan da suka ɓoye. Don shi Allah yake cewa wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu mai baka labari abin da ke aukuwa kamar al-khabir. Watan ba zunubai da yake ana yin su a ɓoye mafi yawa, mutum na laɓewa ya yi zunubi, sai Allah ya ce wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Allah ya isa da zunuban bayi ne mai ba da labari, ya san abin da suke ciki. Bayan ayan ayar da za mu tashi ta gaba akwai sujuda, kuma za mu yi sujuda. Ittifaƙan wannan ayar tana cikin ayoyin da ake sujuda. Ya zo sujuda ba dole sai mai alwala ba, ba dole sai mai tsarki ba. Sujudu tilawa ba kamar sallah ba ce. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ƙarshen suratu Az-Zariyat, yayi sujuda, kowa da attare da shi yayi sujuda na mutane. Suratul Najmi, ƙarshen suratul Najmi, wasjudu lillahi wa'budu. Annabi yayi sujuda, sahabban da annan tare da shi suka yi sujuda, mushrikai da attare da shi ma suka yi sujuda. Annabi bai tambaye musulmin kuna da alwala ko ba ku da alwala ba. Ita kuma ka'ida tana cewa tarkul istifsari fi mahallil ihtimali yunazzalu manzilatal umum. In zai yiwu cikin jama'a ko wanda bai da alwala, amma annabi ya ƙi tambaya, ya ba istifsari, ya ƙi tambaya cewa ko mai alwala ko wanda bai alwala, gaba ɗaya za su iya yin sujuda. Don haka in mun karanta aya mai sujuda, za mu yi sujuda dukkaninmu insha Allah. Ina nufin dukkaninmu da ni da kuma masu kallo online. Allazi khalaqa.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا.
Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda, Allah nan wanda yake masani ga zunuban bayi ne, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin mu, irin wannan ya ta wuce mu, fi sittati da haka wannan ya sa ma aqidar Big Bang cewa kawai tarwatsewa suka yi suka yi sama. Wannan aqidar cikin fassarar da ake yi ma ayar da ke cikin suratul Anbiya, kamar da muka yi bayani a baya, ana yi mata fassara da cewa Big Bang tana da asali, cewa duniya asali haka take haɗe, sai ta watse, sama ta yi sama, ƙasa ta yi sama. To amma waɗannan ayoyin da ke tabbatar da Allah ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6 ya saba ma wannan tunanin. Thumma stawa alal arshi, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi. Wani sai ya ce to ina yake kafin al'arshi? Allah bai gaya mana inda yake kafin al'arshi ba, kuma ba mu buƙatar mu yi bincike mu gane inda yake kafin al'arshi. Amma ya gaya mana da ya yi al'arshi ya koma, ya yi bayan ya yi sama da ƙasa, ya daidaitu akan al'arshi. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala shi adda ikon ya tsaya inda yake so ya tsaya, lokacin da yake so ya tsaya, kuma ba mu mai tambaya, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Allah ya ce Ar-Rahmanu, shine dai Allah nan da ake ce ma Ar-Rahmanu, fas'al bihi khabira, ka tambayi masani ne game da shi. In kana son ka tambayi Allah, ka tambayi wane ne Allah, ka tambayi wanda ya san Allah, wanda yake da ilimin Qur'ani, wanda yake da ilimin hadisi, wanda zai gaya maka Allah da sunayen shi da suka tabbata cikin Qur'ani, da sunayen shi da suka tabbata cikin hadisi, da ayyukan shi da suka tabbata cikin Qur'ani, da ayyukan shi da suka inganta cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya maka ga siffofi na zati, ga siffofi na aiki, ga siffofi na kaza, ga sunaye, ga manya cikin sunaye, ga waɗanda suke shiga cikin wasu a cikin sunaye, ga ayyukan da suka cincinta a jingina ma Allah, ga waɗanda bai cincinta a jingina ma Allah ba. Shine fas'al bihi khabira, ka tambaya game da Allah khabiran, wanda yake masani mai ilimi, wanda ya san Qur'ani da hadisi, shi ɗaya zai baka labari game da Allah. Amma wani wanda ya ɗan karanta science can, ya ɗan karanta kimiyya can, ya ɗan karanta labarai can, in ka ce mai to Allah da ya siffanta maka ba irin Allah da jama'a ke bauta ba ne, domin bai da cikakken ilimin yadda Allah yake, kawai zai haɗa ɗaya biyu ne ya gaya maka abin da ba shi ba ne. Yanzu sai ayat take ɗauke da sujuda, wa idza qila lahum usjudu.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Allahu akbar.
Allah ce wa idza qila lahum usjudu lirrahmani, idan aka ce musu ku yi ma ar-rahmanu sujuda, qalu wa man rahmanu, sai su ce waye ar-rahman? Su mutanen Makka dai har yanzu. Anasjudu lima ta'muruna, yanzu za mu yi sujuda ga abin da kuke umurtan mu? Wa zadahum nufura, sai ya ƙara musu rikicewa da firgicewa da tashin hankali. Hadisi ya tabbata lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, da aka yi sulhun Hudaybiya sai aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim a farkon sulhun. Faƙalu, sai suka ce la na'rifur Rahman, mu mu san wanda ar-rahman ba, wala rahim, ba mu san wanda ar-rahim ba. Suka ce ba mu san kowa ba sai ar-rahmanul yamama. Walakin tub ma kunta taktub, suka ce a rubuta dai abin da kasance da kana rubutawa kafin zuwan musulunci, a ce bismikallahumma. Sai Allah ya saukar da wacce aya ce qul du'ullaha aw ud'ur rahmana.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce qul du'ullaha aw ud'ur Rahman, ka ce musu ku kira Allahu ko ku kira ar-rahman, ayyan mata da ufalahul asma'ul husna, duk wanda kuka kira shi dake da kyakkyawan sunaye, mafi kyawun sunaye. Don haka Allah shine Allahu, Allah shine ar-rahman. Su mushrikan Makka sun yi inkarin ar-rahman, amma ba su yi inkarin suna Allahu ba. Dalilin su ba su taɓa jin ar-rahman ba. Ar-rahman musulunci ya zo da ce ma Allah ar-rahman, suka ce ba san wani Rahman ba sai rahmanul yamama. Don haka Allah ce wa idza qila lahum usjudu lirrahmani, ya ce kuwa ar-rahmanu sujuda, qalu wa man rahmanu, sai su ce wane ne ar-rahman ɗin nan? Anasjudu lima ta'muruna, shin yanzu za mu yi sujuda ga abin da kuke umurtan mu mu yi sujuda? Wa zadahum nufura, sai abin ya ƙara musu firgita, ya ƙara musu tashin hankali, su ga dai cewa har yanzu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da niyyar ya bi ra'ayinsu na cewa sai abin da suka sani game da Allah. Annabi sallallahu ya zo musu da wani ilimi na daban game da Allah wanda ba su sani ba. Sai Allah ce tabarakallazi.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي خلق الليل وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
وهو الذي جعل الليل. Aib, Allah sai ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, albarkatu ne sun yawa wanda ya sanya burujai a sama. Burujai wasu malamai suna cewa inda rana ke tafiya da wata da taurari inda suke tafiya. Wasu na cewa kuma manya-manyan taurari su ake ce ma buruj, Allah ya sanya su. Waje ala fiha sirajan, Allah ya sanya fitila a sama, ita ce rana. Wa qamaran munira, Allah ya sanya wata mai haskakawa a sama. Sai ya kasance da rana akwai hasken rana ya game komai, da daddare kuma ana ganin hasken wata wanda shi ma ya haɗe komi. Albarkatun wanda ya yi haka sun yi yawa. Har yanzu sura ce Alfurqan, sura ce ta Makka wadda take koya mana halittun Allah, take koya mana sanin yadda Allah ya yi halittu, girma ne da ƙudura ta cewa shi ya yi halitta iri kaza, shi ya yi halitta iri kaza, shi ya halitta kala kaza, shi girma ne shine girman irin halittun da ya yi. Don haka yana nuna girma ne gwargwadon abin da ke halitta, gwargwadon girman ka. Shi halitta sama da ƙasa da duniya, shi halitta rana da wata da taurarin da tsakani. Don haka a ga girma ne da ɗaukaka ta a bauta mai. Allah ce huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, kuma shi ya sanya dare da rana su kasance suna maye juna. Yanzu yini an jima dare, yanzu dare an jima yini, ya kasance yini ya zo dare ya zo. Liman arada an yadhakkara, ga wanda yake son yayi tuni, wayannan abubuwan su tuna mai girman Allah, su tuna mai ƙudurar Allah, cewa Allah fa yake yin wayannan abubuwan, ba su suke yin kansu ba, ba wani yake yin su ba. Au arada shukura, ko kuma wanda yake son ya gode ma Allah, duk wayannan abubuwan ganin su dai ya ishi ya zama godiya ga Allah, cewa mun gode ma Allah da ya samu cikin wannan yanayi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim cewa inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil laili, Allah yana shimfiɗa hannuwa ne da daddare, liya tuba musi'un nahari, domin waɗanda suka yi zunubi suka yi mummuna aiki da rana su tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahari, Allah na shimfiɗa hannuwa ne a yini, liya tuba musi'un laili, domin wanda suka yi mummuna aiki da dare su tuba. Kaga ya sanya dare da rana suna mamaye juna domin ya karɓi tuban wayanda suka yi zunubi da daddare da rana, domin ya karɓi tuban wayanda suka yi zunubi da rana da daddare.
Ko da yaushe Allah tawwabun ne, mai karɓar tuba ne. Don haka sa yini da rana, kamar mun karanta irin wannan jiya, domin yini a nemi abinci, domin dare a yi bacci, domin dare ya kasance mai yanke wahala, bacci ya kasance mai yanke wahala, domin dare ya kasance tufafi mai rufe mutum. Don haka hikimomin Allah wajen halitta ta yawa gare su. Me ya kamata wayannan hikimomin na Allah su sa mu mu bauta mai shi kadai, su sa mu mu gode mai shi kadai, su sa mu ga girma ne shi kadai, ya sa kada mu haɗa shi da komai wajen bauta, su sa mu yi abin da ya umurta, su sa mu nisanta daga abin da ya hana. Sai Allah ya ce wa ibadur Rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Sai Allah ya fara ƙirga siffofin bayin Allah mai rahama. Ana cewa ne bawan Allah ne, ai kowa ma bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda a sama da ƙasa, mutum ko aljani ko mala'ika ko dabba ko ƙwaro ko na ƙwarai ko mugu, duk bayin Allah ne. Annabawan Allah bayin Allah ne. Shaidan ma bawan Allah ne. Fir'auna da kafirai duk bayin Allah ne. To amma akwai wasu bayin Allah, wannan bayin Allah ne na ko kana so ko baka so, na an turmuza hancinka, kai ba kai ne ubangijin ba, kai ne bawa. Kai ba kai kai kanka ba, yinka aka yi. Kai ba kai ke azurta kanka ba, azurta ka aka yi. Wannan ita ce bautar da Allah ke nuhi, in kullum man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda a sama da ƙasa, babu wanda dan Allah, babu wanda a ƙanin Allah, babu wanda abokin Allah, babu wanda a daidai da Allah, babu wanda ya fi ƙarfin Allah, kowa bawan Allah ne na ƙasa. To amma kuma akwai wani bawan Allah da ake cewa da an cewa ne bawan Allah ne, watan na kusa ga Allah, wanda Allah ya anshi bautar shi. Don shi Allah tabaraka wa ta'ala ya fara wannan surar, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Irin dai bautar da Allah ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita a farkon wannan sura, aya ta farko. Yanzu bayan Allah Ar-Rahman, wanda aka ce ma wannan da an ce bawan Allah a matsayin yabo, a matsayin Allah ya anshi bautar, domin duk da kowa bawan Allah ne da ƙarfi da yaji, idan kuma ba dole kowa ya bauta a ansa ba. Zai yi bawa kake, bawa kawai na bawa ne na an fi ƙarfinka, amma kana bautar ba ansa ba, ko kuma baka bautan ma domin kana ganin kai ba za ka yi bautar ba, domin baka biya umarni. To yanzu Allah a nan yana yabon bayi ne wanda ake ce ma bayin Allah mai rahama, sai jingina su cikin sunayen Allah, sai ya zaɓi Ar-Rahman, ya zaɓi mai rahama, watan bayin da za su samu rahama Allah, bayin da za su ji rahama Allah, bayin da Allah zai lulluɓe su da rahama ta ranar gobe kiyama. Sai Allah ya siffanta su, ya ce wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna. Bayan Allah Ar-Rahman su ne masu tafiya a bayan ƙasa a cikin tsanaki a hankali. Tahiya haunan ta saba ma rawa a bayan ƙasa. Wannan aya tana cikin wayanda malamai ke cewa to rawa fa bata da kyawu. Dalili, Allah ya ce wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna, masu tafiya a cikin tsanaki, wanda ke tatuma yana tarawa bai tafi akan tsanaki ba, wanda ke tafiya ta girman kai yana tafiya tana ganin yafi kowa. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan tahriqal arda wa lan tablugal jibala tula. Yana tafiya ta takama ɗaya bayan ɗaya, yana ganin yafi kowa. Allah ce kai baka iya keta ƙasa, sannan baka iya kai tsawon duwatsu. Duk wannan ya fita gefe ɗaya kenan. Tafiya ta mutuƙar barci, tafiya ta ganin kafi kowa. Sannan baya tafiya ta karya jiki. Wani na ganin cewa zama bawan Allah shi ma sai ai mai acting, kamar yadda aka acting na film, sai ka ƙara marere cewa. Sai da Umar ya ga wani na irin wannan tafiyan, sai ya ce abi kamar radun baka da lafiya ne? Sai ya ce ba lafiya abe da bawan Allah ne. Sai Umar ya mai bulala, ya ce ka taka ƙasa da kyau yadda ake taka ƙasa, kowa ya taka ƙasa. Haka ake so a ga mutum ya taka ƙasa. Watan ba a tafiya ta girman kai da mutuƙar barci a bayan ƙasa, sannan kuma ba a tafiya ta karairaya ta nuna cewa kai bawa Allah kake, don haka bawa Allah su ne masu rauni. A'a, Annabi sai ya ce al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if wa fi kullin khair. Mumini mai ƙarfi ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa ga Allah bisa ga mumini mai rauni. Amma in dai mumini ne, kowanne yana da alkhairi. Duk da mumini ya lalace ya fi wanda ba mumini. Wannan ya kamata mu sani, domin wani mumini wani ka saba mai kawai ƙungiyar ku ta saba, ko fahimtar ku ta saba, ko aqidar ku ta saba, ko wani abu ya saba, sai ka dinga mirge shi kamar kahirai. Ba haka ba ne. Mumini duk da ya rauni ya fi wanda ba mumini ba. Ala kulli halin, Allah yana siffanta bayan Ar-Rahman, sai ya ce waɗanda ke tafiya a bayan ƙasa a tsanaki suke tafiya. Haka ya kamata muminai na ƙwarai su tafi a tsanaki, ba da rauni ba, kuma ba da girman kai da mutuƙar barci ba. Siffata su ɗaya kenan. Ta gaba sai Allah ya ce wa idza khatabahumul jahiluna, ban ga wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama.
Kuma idan jahilai suka yi musu magana da bata da kyawu, sai su kau da kai su ce aminci, aminci, aminci. Su ba su rama zagi in an zage su, ba su rama bakan magana in an yi musu. Abinda suke ce majahilai su yi musu magana, su ce salaman salama. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad cewa wasu mutane guda biyu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja ala rajulul, mutane guda biyu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗayan su sai ya dinga zagin ɗaya. Faja ala rajulul masbubu yaqulu alaikas salam, wanda aka zagi sai dinga cewa alaikas salam. Ina cewa kamar da Allah ya ce wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai suka yi musu magana, qalu salaman, sai su ce aminci. Sai wanda ake zagi yana cewa alaikas salam, kamar yana ansa mai sallama ne. Shi ɗaya yana zagin ɗaya, ɗayan wanda aka zagi yana ansa sallama. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, amma inna malakan bainakuma ya zubbu anka, ya ce amma akwai wani mala'iki tsakaninku lokacin da yake zagin ka kana an mai sallama, akwai wani mala'iki da ke rama maka zagin baka sani ba. Kullama shatamaka hadha qala lahu bal anta wa anta ahaqqu bihi. Duk lokacin da wannan ya zage ka, sai mala'iki ya ce mai kai dai a haka nan, kai ka fi cincinta kaza haka nan. Wace in mutum yana gaya ma bakan magana yana zagin ka, in kana mai san mai da magana ƙwarai, sai mala'iki ya dinga ce mai kai ka fi cincinta da haka nan, kai a haka nan ba shi ba. Sai ya ce wa idza qala lahu alaikas salam, in kuma wannan ɗayan ya ce ma wancan ya dinga mai san mai sallama ce mai alaikas salam, qala, sai mala'ika ya ce la, sai ya ce ba haka ba ne, aminci ba zai tabbata gare ba, bal alaika, kai dai amincin Allah zai tabbata gare ka, wa anta haqqu bihi, kai ka fi cincinta da shi. Don haka mutum biyu suna zage-zage, ɗaya na zagin ɗaya, ɗayan kuma ya ce mai wa alaikas salam. Sai Annabi sai ya ce akwai wani mala'ika tsakaninku da duk ya zage ka, sai mala'ika ya ce mai kai dai a haka nan, yana kare ma. Sai kai kuma in kace mai wa alaikas salam, aminci ya tabbata gare ka, sai mala'ika ya ce kai dai aminci zai tabbata gare ka ba shi ba, kai kai aikin da aminci ke tabbata. To haka cikin aikin bayan ƙwarai ba su rama zagi magana. Idan aka yi musu bakan magana ko aka zage su ko aka yi musu raddi mai gauni mai zafi, ba su koma kan wanda ya yi wannan abin, sai su ce salaman, a dai zamna lafiya. Su buƙatar su ko da yaushe a zamna lafiya. Wannan ɗaya daga cikin siffofinsu kenan. Siffa ta gaba sai Allah ya ce
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Allah ya ce wallazina yabituna li rabbihim, da masu kwana ga ubangijinsu, suna kwana sujjadan, suna masu sujuda, wa qiyaman, suna masu tsayuwa, wata masu sallar dare. Cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai akwai sallar dare, kamar da Allah ya ce musu kanu qalilan minal layli.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسهار هم يستغفرون.
Allah ya ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un, sun kasance kaɗan cikin dare suke kwantawa, suna ta qiyamul laili, suna sallah, suna tsayuwa, suna sujuda ga ubangijinsu. Wa bil ashari, lokacin sahur kuma, hum yastaghfiruna, suna istighfari. Don shine lokacin da ake so a tawayin istighfari, domin lokacin Allah yake saukowa zuwa saman duniya ya tambaya ina mai istighfari ya gafarta mai, ina mai tuba ya karɓi tuba ne, ina mai roƙon wani abu Allah ya bashi. Haka Allah ya siffanta cikin suratul Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji'i.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, sashen jikinsu yana nisanta abin kwana, suna nisanta shimfiɗinsu, suna nisanta gadajensu da katifunsu. Yad'una rabbahum khawfan wa tam'an, suna kiran ubangijinsu suna masu tsoro ga Ubangiji, abin da aga ubangijin suna azaba, wa tam'an, kuma suna masu kwaɗan abin da aga ubangijinsu na lada. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa ga abin da muka azzita su na dukiya da muka ba su. Amman huwa qanitun ana al-layl.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو
Allah ce amman huwa qanitun ana al-laili qa'iman wa sajidan wa qa'iman. Allah ya ce yanzu ana hada wanda yake kunuti, yake doguwar tsayuwa a cikin dare, yana sujuda, yana tsayuwa, yana jin tsoron lahira, yana tsammanin abin da aga Ubangiji ne na lada, ai ba a hada shi da wanda ba haka ba ne. Don haka qiyamul laili fa'ida gare ta, qiyamul laili girma gare ta. Muna fata kowa ya saba da ita cikin wannan azumin. Muna fata kowa ya saba da sallar dare cikin wannan azumin, sai ya kasance azumi makaranta ne. An koya, in azumi ya wuce sai a ci gaba da yi domin a zama cikin siffar ibadar Rahman. Kuma wanda bai saba ba ya saba da yi kaɗan kaɗan, yana ƙarawa har ya iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka'a 11, wani lokaci yana raka'a 13. Don haka cikin azumi ya fi tabbata ya yi raka'a 11. Raka'o'in nan a tsawaita su, a kyautata su. Idan ba a iya yin 11 a yi tara, idan ba a iya yin tara a yi bakwai, idan ba a iya yin bakwai a yi biyar, idan ba a iya yin biyar a yi uku. Ya kasance dai kowane dare na Allah ka samu yin sallah. Ka samu yin sallah da daddare domin ka shiga cikin bayin Allah managarta. Wanda yake da mata, in ya tashi da shi da mata tai suka yi raka'a biyu kacal, Allah sai annabi ya ce sai a rubuta su cikin azzakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, masu yawan ambaton Allah maza da masu yawan ambaton Allah mata, saboda raka'a biyu kacal yayi da shi da mata tai. Wanda yake nuna muhimmancin tadda iyalai ayi. Amma wanda yake doguwar sallah, yake doguwan tsayuwa, to wannan ba bai kamata kullun ya tadda mata ta ya ce sai sun yi, domin tana da raunin da ba ta iyawa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da mata ne ba kullun ya tadda su qiyamul laili ba. Nana Aisha radiyallahu anha tace ina gane in annabi ya gama sallah, kana yusallimu taslima, yana sallama ɗaya da ya ce assalamu alaikum, wata ran sallama ta ka ta san da bacci. Kaga wannan ya nuna cewa ba kullum suke sallah tare da ita ba, yana sallah tai tana bacci. Wata ran tana nema nai da daddare, tana lalabe, sai ta ji ta aza hannu nai ga kafar ta yana cikin sujuda. Don haka yana tashi yayi sallar dare bai tadda ita ba. Wata yana sallar dare ita ke sutura, ta jaye kafafunta in zai sujuda yayi sujuda, in ya gama sujuda ta koma miƙe kafafunta. Wata yana sallar dare tana bisa gado kwance, yana sutura da gadon da take ko katifar da take ko shimfiɗar da take. Duk wanda yake nuna cewa wanda ke dogon ƙiyamun laili ba dole sai ya tadda matar shi ba. Radda take iyawa wata ran ta yayi sallah da Nana Maimuna da Abdullah bin Abbas sun yi sallah tare, yana da shi da Abdullah bin Abbas suna layi ɗaya sun jera, Nana Maimuna tana baya. Watan wata ran yakan tadda matan shi su yi sallah, wata ran kuma yakan ga sun yi aikin abinci, sun yi aikin wahala, kuma mata ne sun yi kaza, sai ya ba su sai ya yi sallah mai tsawo. Ala kulli halin cikin siffofin bayin Allah mai rahama shine qiyamul laili. Kakka yadda dare ya wuce ba kai sallah ba, ko da wuturi ne, ko da raka'a uku ne, kakka yadda dare ya wuce ba kai sallah ba. Wallazina yabituna li rabbihim, da masu kwana ga ubangijinsu sujjadan suna sujuda, wa qiyaman suna tsayuwa. Wallazina yaquluna
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Tayyib, Allah ya ci gaba da siffanta su ya ce wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannama, da masu addu'a suna cewa ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Cikin siffan muminai suna neman tsarin Allah daga azabar wuta. Annabi da kai ne yana addu'a yana cewa Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Don shi cikin addu'ar da aka yi cikin sallah kafin a gama tahiyya, annabi ya koya yan bayan gama tahiyya kafin a sallame mu nemi tsari daga azabar jahannama. Duk mai hankali ya kamata duk yayi sujuda, duk ya roki Allah wani abu, ya roƙai tsari daga azabar jahannama. Man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faman zuhziha anin nari
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Duk wanda aka nisanta suwa daga wutar jahannama aka sa shi aljanna, to wannan shi ya samu babban rabo. Don haka kai ya zan addu'o'inka yan sha ruwa, addu'o'inka lokacin ijaba kuɗi kawai kake nema, promotion kawai kake nema, aiki kawai kake nema, ka ci jarabawa kawai kake nema. Ai daidai da sa ijaba an samu kaɗan kaɗan ɗai, ka dinga haɗawa da Allah ya tsare ka daga azabar wutar jahannama. Duk mai hankali in yana addu'a yana roƙon Allah ya tsare shi daga wuta. Don shi annabi ya samu na ita cikin wajaje daban-daban in muna addu'a mu nemi tsarin Allah daga wutar jahannama.
Cikin kawai kazan kana neman Allah tsari daga wutar jahannama abu ne mai nuna kai bawan Allah kake na kirki, domin ka san ka yadda akwai wuta kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, ka yadda da tsoratarwar da Allah yake yi game da ita, ka yadda abin tsoro ce ita, don haka ka yadda ka nemi tsari daga gare ta domin ka samu babban rabo. Allah ya ce wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannama, da masu cewa ya Allah ka kausan muna da azabar wutar jahannama, inna azabaha kana garama, hakika azabarta mai lazimtar jiki ce, shine garama, wadda ba ci take ta wuce ba, tana nan tana ci balbal balbal bal take ce. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Kowa duk mai hankali yayi ta neman Allah, Allah ya tsare shi. Don haka tunda haka azabar wutar take, to ko da yaushe suna neman Allah ya yi musu tsari da ita. Sai Allah ya ce innaha sa'at mustaqarran. Har yanzu dai maganar wuta akai, ba maganar siffofin Ar-Rahman ba, saboda tsananin wutar da tsananin azabarta da muninta, sai Allah ya tsaya ya ba mu siffarta. Sai Allah ya ce innaha sa'at mustaqarran, wuta ta munana a matsayin matabbata. A ce ranar alkiyama an yanke mutum hukunci, zai tabbata cikin wutar khalidina fiha abadan, zai tabbata ciki har abada, wannan ya munana. Wa muqama, kai ko da wurin tsayuwa ne, a ce an yanke maka wutar jahannama za ka yi kwana 5 ko kwana 3, shi ma mugun abu ne, shi ma ta munana a ce za ka yi kwanaki a cikin wutar jahannama. Don haka babban abu shine mutum ya ta neman Allah tsari, Allah ya tsare shi daga wutar jahannama. Siffar su ta gaba, wallazina
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah ya ce wallazina idza anfaqu, da wa'annan da idan suka ciyar, za su ciyar da dukiya, za su kashe kuɗinsu, lam yusrifu, ba su ɓanna, walam yakturu, kuma ba su riƙe hannu, ba su mace hannu, wa kana baina zalika qawama, suna tsakanin ɓanna da kuma tawaye hannu, tsakanin ɓanna da tawaye hannu. Wani in abinci ne za a ci, za a ci a raga, ba miskinai za a ba, ba masu buƙata za a ba, sai a zuba cikin dustbin, a zuba cikin shara. Bancin mutane da yawa suna nan suna nema. Wani kuma gidan akwai hali amma ba a iya ci a ƙoshi, wannan duk kuskure ne. Kuma ɓanna shine a yi abin da ba a buƙata ba a yi amfani da shi, amma don an yi duk abincin da aka yi wanda ana iya canyewa, komi daɗi ne, komi tsada tai, tunda dai ana iya canye shi a gidan kuma ana buƙatar shi, ba za a ce mai ɓanna ba. Abin da ake ce ma tauye hannu shi kuma ya kasance abin da ka isan mutane ba a ba su. Ko gidanka ya kamata a yi abinci da nama, sai kasance kai baka bari a yi abinci da nama, to wannan shi ma tauye hannu ne. Gidanka matarka ya kamata sa atamfar naira 5,000, sai kasance kana sai mata 1,500 mai roba, to kai ma baka kyauta ba, ka riƙe hannu. Irin shine Hindu ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mijina baya ba mu abin da yake isan mu da ni da iyalaina bil ma'ruf, ya za mu yi? Annabi ya ce khudhi ma yakfiki wa ahlaki bil ma'ruf. Annabi ya ce ke ɗauka daga dukiya ta abin da ke isakki da ke da iyalanki gwargwado. Don shi aka ce bil ma'ruf domin kowa yadda yake iyawa. Allah ya yi arzikin mutane daban-daban, kowa arziki ne daban-daban. Idan kana da kuɗi ka dinga abinci gidanka kamar talaka, wannan kuskure ne, wannan kayi ba daidai ba. Ya kamata iyalanka su ji Allah ya azzita su, don haka gidanka a yi abinci irin na wa'inda Allah ya azzita, wa'inda ba su da su kuma su yi haƙuri ga wanda Allah ya ba su. Don haka musulunci mubazzaranci baya kyawo, kuma tauye hannu baya da kyawo, kamar yadda Allah ya ce wala taj'al yadaka
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ce wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kada ka sanya hannayenka daure zuwa ga wuyanka. Kai na hana sarkin rowa, ko da yaushe baka bai, baka matsa ka ji mi za a ce ba, da za ka ga ka ce baka bai, baka karawa, ba haka ya kamata ba. Sai Allah ce wala tabsudha kullal basadi, kuma kada ka shimfiɗa su dukkan shimfiɗawa kowa ma, kuma da ce Allah ce wala tusufa amwalakum, kar ku ba wawaye dukiyarka, kawai dukiyarka ko da yaushe aka an yi banna da dukiya taka ce. Sai Allah ce fataqauda maluman, sai ka wayi gari abin zargi idan kana mai rowa, idan kana sa hannunka ga wuya baka basuwa, sai ka wayi gari abin zargi, mahsuran, mai nadama idan ka saki hannunka komi ya ƙare nan take, komai ya ƙare, ba daidai ba ne. Kamata ya yi tsaka tsaka dai, shine musulunci. Ko kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, a komai musulunci tsaka tsaka yake. Musulunci bai yadda ka tauye hannu ba, sannan musulunci bai yadda ka yi almubazzaranci ba. Wannan shine siffar bayin Allah na ƙwarai. Mihi wannan daɗi. Jiya da musulunci bayan ya koya mana tauhidi yake koya mana ta yadda ake kashe dukiya.
Hatta yadda ake sayen takalmi, hatta yadda ake sayen hula, hatta yadda ake sayen komai ake saye, musulunci yana son ka yi tsaka-tsaka, kai baka yi mubazzaranci ba, sannan kai baka tauye hannu ba. Sai Allah ya ce me? Walladhina la yad'una.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah ya ce siffofin bayin Allah Ar-Rahman cikinsu wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, da wayanda ba su kiran wani abin bauta tare da Allah, ba su shirka. Wannan shine babban zunubin da aka aikatawa a bayan ƙasa, kuma shirka ba a taɓa halasta ta ba a kowace al'umma tun Annabi Adamu har zuwa ƙarshen al'umma. Ba a taɓa wata al'umma da aka ce an halatta musu bauta ma wani kuma bayan Allah ba. Na biyu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu, ba su kashe ran da Allah ya haranta, ba su kisan kai, ko kisan kai domin tsafi ne, ko kisan kai domin hushi ne, ko kisan kai domin wani garali ne na duniya, ko kisan kai domin ƙasƙasta kan ne ganin cewa ba komai ba ne, ba su wannan. Illa bil haqqi, sai da haƙƙin da Allah ya ce a kashe rai saboda shi. Bancin shirka da Allah babu abin da ya kai kashe kai girma. Kashe rai shine babban zunubi bancin shirka da Allah. Wala yaznuna, sannan ba su yin zina. Allah ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama, duk wanda yayi haka za a jefa shi cikin wani rafi cikin jahannama da zai haɗu da babban zunubi. Duk malamai sun fassara akan haka. Don haka kuskure wannan su ne manya-manyan kuskure, manya-manyan abu da ɗan adam zai aikatawa na sabon Allah shine kashe ran da Allah ya haranta, da kuma shine yin shirka da Allah, sannan kashe ran da Allah ya haranta, sannan yin zina. Don a hajjatul wada annabi ya ce wa mutane inna ma hiya arba, guda huɗu ne fa manya-manyan. Na farkon su shine shirka da Allah, na biyu ɗin su kashe ran da Allah ya haranta, na uku zina, na huɗu kuma sata. Haka ya inganta cikin Bukhari da Muslim da wasunsu cewa an tambayi daga Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam ayyu dhanbi akbar, wani zunubi yafi girma? Qala, sai annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sa ma Allah tamka, ka sa wani abin da kake kira kuma bayan Allah, bayan Allah shi ya halicce ka. Qala thumma ay, sannan aka ce ma annabi sannan wani zunubi bancin a hada Allah da wani wajen bauta? Sai ya ce an taqtula waladaka khashiyata an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka domin kana jin tsoron ya ci abinci tare da kai. Don haka cikin shirka, cikin kisa wanda ya fi kowane tsanani shine mutum ya kashe ɗan ɗan shi nashi na kan shi, ya ɗauki ɗan shi domin yana gudun ka iyali sun yi min yawa, ‘ya'ya sun yi min yawa, don haka idan na bashi zan rasa abin da zan ciyar da shi a gaba. Wannan tunani ana Nana sa mutane shi da yawa, cewa wanda ya haihu da yawa za a rasa wurin noma, za a rasa wurin kaza da kaza. To mutum ya kashe bayan an haifa, akwai bambanci tsakanin kafin a haifa ya ɗauki wani mataki da a kashe bayan an haifa. Wannan shine babban zunubin. Na uku aka ce mai thumma ai, sannan wane bayan haka ya Rasulullah? Qala an tuzani halilata jarika, mutum ya yi zina da matan makwabci ne. Zina mugun abu ce, babban zunubi ne, amma babu wanda ya fi tsanani kamar mutum ya yi da matan makwabci ne. Annabi sassa ya ce kai mi kuke kidan ya zina cikin ku? Suka ce babban abu ne, babban zunubi ne. Annabi sassa ya ce gara mutum ya yi zina 70 a waje da ya yi zina a makwabtansu, da ɗiyan makwabci ne, da matan makwabci ne, da ƙanwan makwabci ne wanda ake zamne unguwa ɗaya. Don haka wannan su ne manya-manyan zunubai guda uku. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce qala Abdullahi wa anzalallahu tasdiqa zalika.
Sai Allah ya saukar suwa yana gaskata haka, sai ya saukar da ayar da ke cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara. Wannan ayar da muka karanta, wata mun ji sababin saukarta. Don haka wa'annan su ne manya-manyan zunubai. Sai Allah ya ce duk wanda ya yi haka to za a jefa shi cikin wani rafi da aka ce ma athaman, ko kuma zai haɗu da babbar ukuba, babbar zunubi ranar alkiyama. Sai Allah ya ce yudha'af lahul azabu yawmal qiyamati, za a ninninka mai azaba ranar alkiyama. Allah yayi muna afuwa, Allah yayi muna sauƙi. Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai tabbata ciki yana kaskastacce. Wannan in yayi min yayi shirka da Allah kenan, yana komawa gare shi. Domin kashe kai da kuma zina dukkaninsu zunubai ne manya-manya wanda ba su dawwamar da ɗan adam a cikin jahannama har abada. Amma saboda an ce shirka da Allah sai aka kawo cewa wa yakhludu fihi, zai dawwama a cikin muhanan, yana kaskastacce, illa man taba, face wanda ya tuba. Don haka wanda ya taba shirka da Allah, da wanda ya taba kashe rai, da wanda ya taba zina, duk yanzu ga mafita ta zo, illa man taba, face wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki, aiki nagartacce, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, wayannan Allah yana juya mummuna aikin su ya mai sai aikin ƙwarai. Don haka tuba na ƙwarai, tuban zagan bunu, tuban kayi nadama, ka tub da hawaye, ka nuna ma Allah ba za ka sake ba, ka nuna ma Allah ba za ka koma ba, kayi nadama, kayi da ka sani abin da ya auku baya. To Allah da yake mai rahama, Allah da yake mai jinƙai, Allah da yake alwahabu mai yawan kyauta, sai ya juya zunuban sai ya meshe su aikin lada. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance mai gafara ne, mai rahama ne. A karatun da muka shekaran jiya mun yi kira ga masu aikin zunubi, masu cewa Allah ba zai gafarta musu ba, su ji tsoron Allah. Allah yana gafarta dukkanin zunubai, kuma a wancan lokacin mun karanta ayoyi da ke nuna haka. Don haka kun ji Allah ya ambaci wanda ya shirka da shi, Allah ya ambaci wanda ya kisan kai, Allah ya ambaci wanda ya yi zina. Allah ya ce za su haɗu da babban zunubi, za su haɗu da wani rafi da za su cikin wutar jahannama. Allah ce sai wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aikin ƙwarai, wayannan Allah ma zai canza miyagun ayyukansu su koma ayyukan ƙwarai. Zunuban da aka rubuta musu na wancan aikin sai Allah ya juya sai su koma lada. Maimako a goge su ya zan an yi hasarar wuri, sai ya kasance an mai da su lada. Allah ya ce wa man taba wa amila salihan, duk wanda ya tuba yayi aikin ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allah mataba, lalle yana tuba zuwa ga Allah tuba, kuma Allah na karɓar tuba nai tuba. Don haka duk aikin da muka yi na zunubai mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Allah mai karɓar tuba ne. Anan za mu dakata a yau, sai kuma idan akwai tambayoyin da muke ansawa insha Allah gobe za mu ci gaba da wa'annan siffofin na Ibadur Rahman, kuma su za su kai mu ƙarshen wannan sura insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai akwai tambayoyin da muke ansawa.
Allah ya saka mu malam da alkhairi. Malam, muna ɗauke da tambayoyi kamar haka. Wannan ke cewa, malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, wani lokaci ne ya dace na fitar da zakatul fitri ɗina?
Zakatul fitr tana wajaba ne ranar sallah, lokacin take wajibi a fitar ranar sallah kafin a fita zuwa sallar idi. Amma yana halasta a fitar kwana 2 kafin sallah. Ya zo cikin Sahih Bukhari, Abdullahi bin Umar ya kasance na fisuwa kwana 2 kafin idi. Ya zo cikin Musnad Imamu Ahmad ko uku, watan kwana 2 ko uku. Riwaya uku tana cikin Musnad Imamu Ahmad, amma riwaya kwana 2 tana cikin Sahih Bukhari. Don haka kana iya fisuwa kwana 2 kafin sallah, kana iya fisuwa kwana 3 kafin sallah akan wannan magana ta wannan riwaya da ke cikin Musnad Imam Ahmad da isnadi ingantacce. Amma ran sallah rannan ne ta wajaba, don dole sai an fitar rannan. Wata kwana 2 kafin sallah ba dole ba ne rannan, kana iya bari sai gobe. Kwana 1 kafin sallah ba dole ba ne rannan, kana iya bari sai gobe. Amma ran sallah da safe kafin a fita sallah dole ne lokacin a fitar. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke tambaya, don Allah malam, yana halatta a lokacin sallar dare in karanta sura ɗaya?
Eh, mun karanta cewa yana halasta mutum ma ya karanta aya ɗaya. Imam al-Bukhari ya yi babi cikin Sahih al-Bukhari Kitabus Sala, ya ce babu imamatul abdi, babi mai magana akan babu imamatil abdi, babi mai magana game da limancin bawa. Sai ya ce wa kanat Aishatu ya ummuha abduha Zakwanu min al-Musab. Aisha da na Aisha bawanta ya kasance Zakwan ne mata limanci Daga littafi, wannan karanta daga littafi kenan. Magana karanta aya ɗaya, hadisi da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar dare da aya ɗaya, in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, ayar da ke cikin Suratul Ma'ida. Don haka yana halatta ka karanta aya ɗaya, yana halatta ka karanta sura ɗaya, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ina ya kamata na dinga karanta ta, a zaune ko a cikin sujada?
Kowane lokaci ya kamata karanta ta cikin sujuda. In kai sujuda ya kamata in ka gama sallah ka karanta, babu laifi. Bayan ka gama tahiya ka karanta, shi ma wajen da ake addu'a ne. Don haka duk wannan ana karantawa. In ka gama sallah ma ka yi ta karantawa, kafin sallah ma ka yi ta karantawa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ba ta zo ne kayyade da sallah ba, addu'a ce. Don haka ana karanta ta cikin sallah, ana karantawa wajen sallah, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa matar da ta saba da al'adar ta kwana 10, sai kuma a Ramadan ɗin nan ya ɗauke kwana 8, malam, tana son a mata bayani.
Idan al'ada ke saba kwana 10, ta ɗauke kwana 8, ba ki ga wani alamun ta ɗauke ba, jira zaki yi. Sai in ki ga qissatul baida, farin ruwa da ke fitowa, ko jafa, bushewar wuri, ko wata alama da ki saba gani. Amma in ki ga wannan alama tun kwana 8, shikenan zaka ci gaba da ibadarki. Don haka abin da ake kula, in kwana 10 kike yi, kwana 8 jini ya tsaya, ba shi ke nuna cewa wai jinin ya ɗauke ba gaba ɗaya. Ba sharaɗi ne na jinin al'ada ba sai ya dinga fita ɗigo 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 har kwanaki nawa da yake. Don haka mace mai jinin al'ada tana iya ta saba kwana 5, ta yi kwana 3 sai ya ɗauke ya bar tahowa, sai an jima kuma da sallar azahar bata ga dai ba, da sallar asar ya koma dawa, duk shine hukunci ne. Don haka amma in kin ga wani alama cikin alamun da ki saba gani na tsarki tun kwana 8 ɗin, sai ki yi wanka ki yi sallah, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa shin ko ana yin wasu sallolin dare bayan mutum ya riga ya shafa'i da wuturi tun da daddare?
Kamata ya yi shafa wuturi ya kasance shine ƙarshen sallar mutum, amma babu laifi idan mutum ya yi raka'a biyu bayan wuturi. Annabi sallallahu ya kasance kan yi sallah raka'a biyu bayan ya yi wuturi. Har Ibn al-Qayyim rahimahullahu yake cewa da Annabi sallar dare ta zama mai kamar da sallar farilla ta zama muna, sai kasance ita ma yana mata nafila. Watan bayan ya gama sallar daren ya yi wuturi, sai ya tashi raka'a biyu, kamar yadda kai ma an kai sallar azhar da ka saba kullum, kai magariba ka saba kullum, ka tashi kai mata raka'a biyu. Sai Annabi ya kasance sallar dare ita ma yana mata raka'a biyu, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa shin malam, ko ya halatta wanda ke wata mazhaba ya bi hukuncin wata mazhaba wanda ya saba wa tashi mazhaba, ko dole sai hukuncin tashin mazhaba kawai zai bi, ko da yana son ya warware wata matsala wadda mazhabar da yake bi ta tsaurara akan wannan hukuncin, sai ya ɗauki wani hukunci na wata mazhaba da ta sauƙaƙa akan wannan hukuncin?
Yana baya wajaba ka bi kowace mazhaba, ba wajibi ba ne cewa dole sai mazhaba kaza. Ana gani misali yanzu mazhaban Malikiya muke yi, abin da mazhaban Malikiya wadda muke ta nan, wadda ake a Afirka maso yamma, mafi yawa ba a aza hannun dama bisa ga hagu cikin sallah. To ba a cewa ga hadisi ya inganta Annabi yana aza hannun dama bisa hagu ka ce mazhaban Malikiya za ka bi. Mazhaban Malikiya ba a yin azumin sitta Shawwal, kuma ga ya inganta Annabi ya faɗi falalatai ga wanda ya azumin sitta Shawwal. Mazhaban Malikiya ba a jalsatul istiraha, kuma ga hadisai sun inganta daga sahabbai 14 ko fiye cewa Annabi sallallahu alaihi yana jalsatul istiraha. A mazhabar wani kaza ba a kaza, a mazhabar Abu Hanifa ba a daga hannaye wajen kabbara bayan an yi kabbara harama. Ga hadisi ya inganta Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar, Annabi yana kabbara idan zai je ruku'i, yana kabbara idan ya ɗauko ruku'i, yana kabbara idan ya tashi raka'a bayan ya gama raka'a ta biyu. A mazhabar wani ba a kaza, amma kaza baya wajaba sai ka bi mazhaba guda. Yana abin da yake wajaba ka bi shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ranar lahira ana tambayar mu ma za ajabtumul mursalina, mi kuka an samu manzanni? Ba a tambaye ku mi kuka an samu fuqaha'u, mi kuka an samu mazhaba kaza. Ranar lahira Allah ba zai tambaye ka kowace mazhaba ka bi ko baka bi ba, amma zai tambaye ka ka bi Annabi ko baka bi Annabi ba. Akwai tambayar da ya cewa idan mazhabar ka ta tsananta ka je wata mazhaba, abin da ɗaya baya halatta shine in kana biyan mazhaba kaza, ba kuma illa ba ne. Abu na biyu shine ba illa ba ne abin mazhaba. Don haka don mutum yana biyan mazhaban Malikiya, don mutum yana biyan mazhaban Shafi'iyya akan takalidi yake, bai isa sanin dalili ba, bai sanin hukunci ba, yana halatta. Dama wanda ya fara akan mazhaba, sannan in ya girma ya fara sanin dalili, ya bi dalili, wannan shine yafi. Amma abin da ya faɗi na ka bi rukhsa a mazhaba kaza, an ce abu kaza yana da sauƙi sai ka biye shi. A mazhaba kaza kana biya, ba dalili kake biya ba, yanzu abu mai sauƙi kake biya, ka kamo wannan mazhaba, ka kama a Malikiya an ce ana cin kare, don haka sai ka kamo, kana son ka ci naman kare sai ka ci. A Shafi'iyya an ce mutum yana iya auren ɗiya ta zina, sai ka auro. A mazhaba kaza, a mazhaba Abu Hanifa an ce idan giya bata sa maye ba, nabiz ana iya shan nabiz, ka je ka ɗauko. To irin wannan shine ya baya halatta. Shike ce malamai suke cewa man tatabba'a rukhasal ulama itazandaka, Duk wanda ya kan ringa bin sauƙin malamai kawai, ya ɗauki wannan mazhaba ya biyo ta, ya ɗauki kaza, wannan mazhaba ya biyo kaza ya haɗa, to zai zama zindiki. Za a iya sallah babu Fatiha, za a ɗau kaza, sai a ɗauko maka mazhaba Abu Hanifa an ce Fatiha ba dole ba ce, za ka iya karanta tasbihi. Mazhabar wane an ce kaza ba wajibi, sai a haɗa maka wata sallah mai sauƙi wadda ke gaba ɗaya babu ta. A kowace mazhaba babu ta, a cikin hadisi babu ta, amma yadda aka yi shine an ɗauko sauƙin waccan mazhaba, an ɗauko sauƙin wannan mazhaba, wannan baya halatta. Shi aka ce marukhsa ta mazhabobi ba a biya, sai dai ka tsaya ga mazhaba ɗaya ko kuma ya kasance ka dalili, ka bi nan ne domin akwai dalili, ba domin ya fi sauƙi ba. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa Allah ƙara ma malam lafiya, imani, ilimi da kuma tsoron Allah.
Masha Allah, amin.
Mata ya daɗi addu'an nan. Dan Allah malam, ko ya inganta yin addu'ar tsari daga shedan lokacin fara sallah?
Eh mana, Annabi sallallahu alaihi yana addu'o'i daban-daban kafin ya fara sallah. Cikin su akwai tafi inganta ta wadda ke Bukhari da Muslim daga hadisi Abu Huraira: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama naqqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Akwai wasu da yawa, subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. Akwai sabanin wannan, akwai wajen addu'a kala kala 13 wa'anda Annabi sallallahu yake karantawa, dukkanin su neman tsari ne kafin a fara sallah. Sannan bayan haka duk ya karanta su ya fara a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim. Watan kuma karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Don haka Annabi na neman tsari kafin karanta Qur'ani a sallah. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa malam, mijina ne ya ce kar na ƙara shafa wani mai, kuma idan na ƙara shafa shi ba shi ba ne, sai na sayi wani daban na shafa. Malam, dan Allah ina son amin ƙarin bayani.
Eh, hakan da ki yayi daidai, sai ki sai wani daban ki shafa, shine kin wa mijinki ladabi da biyayya. In ya ce kake koma shafa wani mai, to kake koma shafa wannan mai, sai ki shafa wanda yake son ki shafa, in dai ba na bleaching ne yake son ki shafa ba. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa idan mace mijinta ya rasu, idan ta shiga kubli, da ina da ina ya halarta ta fita?
Idan mijinta ya rasu?
Ai.
In ta shiga takaba take nufi? Idan mace tana takaba ba ta zuwa ko ina, gidan mijinta za ta tsaya ta yi takaba sai in akwai lalurar fita. Misali, in lalurar fita ta kama, ba ta da lafiya, ana iya kai ta asibiti. Wani dan uwanta na jini baya da lafiya, tana iya zuwa ganin marar lafiya. Wani abu da ya kama na uzuri na lalura yana iya tafiya. Haka idan ba ta da abincin ci, an cilasta dole sai ta je waje za ta samu abinci. Misali, babu abinci, mijinta bai mutu ya ban mata abincin da za ta iya ci ba, yana halatta ta je ta samu abinci. Wata mata ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ta kaba, ina so in fita gona ta domin ki zai yi a amfana da ke, ki ciyar da miskini, ki sadaka. Don haka misali yau aikin gwamnati take yi, a ma'aikatar da take ba su da fahimta, ba su suna cewa lalle sai ta fito. Wannan na cikin falala da fa'ida ta jihar Sokoto, idan mace mijinta ya rasu ana bata wannan lokaci a ce ba sai ta zo ba. To kila university take, lokacin jarabawa ne, lokacin kaza ne, irin haka yana halatta ta fita, uzuri ne, lalura ne, yana halatta ta fita. Amma in ba haka ba, to gida take tabbata, a cikin gida ake ta kaba. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa na sha azumi biyu a farkon azumi, a rana ta uku ni ma na ɗauki azumin bayan na yi tsarki. To Ramadan 20 ga watan Ramadan azumi sai na ji jinin ya dawo min mai ƙarfi, har yanzu bai ɗauke ba. Na sha azumi shidda, shin zan iya shan magani na tsayar da shi don na samu ibada sosai, malam?
Na farko, ba dole sai kin sha magani ba. Allah ya san lalurar da ya aza miki. Don haka shan magani domin a tsaye da haila ba dole ba ne, ba wani abin falala ba ne. Amma malamai suna cewa yana halasta a yi idan an tabbata bai cutar suwa. Idan likita ya tabbata wannan shan maganin zaki ba zai cutar da ke ba, to yana halatta ki sha maganin domin hailar ta tsaya ki ci gaba da azumi. Haka wata ta yi aikin hajji tana son ta ci gaba da dawafin ta na nafila, tana son ta yi dawaful wada, haka wadda ga irin yanzu ga azumi, haka a wasu lokuta da yake kamawa kina son ki tsaye da haila don wani abu, yana halatta. Amma ki san baki da zunubi wannan azumin da kika aje zuwa yanzu. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da takawa. Malam, mace ce mijinta ya rasu, shi yana Najeriya, ita kuma tana Saudiya. To malam, ko ta samu a lokacin takabar ta je neman kuɗi?
Neman kuɗi a'a, amma neman abinci eh. Neman kuɗi yanzu kina son wani takassur, ƙarawa ne, da ki je ki buɗe shagon ki ayi ta hididima, ba daidai ba ne. Ai musulunci da ya sa wannan takabar, ya sa wannan takabar ne domin tausayawa ma. Ki ji halin da mijin ke ciki. Wa zai so a ce baban shi ne kike aure ya rasu shekaran jiya, yau kina kasuwa kina ta hidindimunki?
Kin ga wannan babu kyawu. Don haka neman kuɗi a'a, amma neman abinci da in baki fita ki samu ba za ki samu abinci ba, wannan yana halatta, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa meye matsayin karanta basmala kafin karanta Fatiha da sura a cikin sallah?
Karanta basmala kafin karanta Fatiha ya tabbata Annabi sallallahu alaihi yana yi, sai dai bai inganta yana bayyanawa ba. A wasu riwayoyi ya inganta yana bayyana, haka babu matsala don wata an bayyana. Mafi yawa Annabi sallallahu alaihi, Abubakar, Umar ba su bayyana Fatiha kamar yadda ba su bayyana bismillah, kamar yadda hadisin Anas ya nuna cewa yayi sallah bayan su kuma bai ji suna bayyana Bismillahir rahmanir rahim ba. Don haka ana karanta basmala kafin Fatiha, amma ba sai an bayyana ba. Kafin sura fa, inda mazhabar Shafi'iyya dole sai an karanta basmala kafin sura, domin su suna cewa Fatiha bismillah aya ce cikin Fatiha, kuma dole ne a karanta ta farkon kowace sura. In mutum ya bayyana bismillah farkon sura bai yi laifi ba, wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya na ƙarshe ke cewa, malam, ina jin sauran gidajen rediyo da masu sallama daban-daban suna cewa idan mace ta yi sallama su ce wa alaikis salam, idan namiji ya sallama wa alaikas salam. Malam, shin meye bambanci akan haka?
Bambanci lamiri ne kawai na alaikis salam lamiri ne na mace, wannan Hausa ne. Ki ka yana inda Hausa ta aro Larabci. Na samu wani malamin nahawu yana koyar da Alfiyatu ibn Malik a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce Hausa Larabci ne da sa a grammar, sai ya koma Hausa. Yanzu misali ya aka ce in za a sa ya unnida ba a sa lamirin ka, sai a ce ya anta, amma ba a cewa ya ka. Amma da an ce ya ka ya koma Hausa. Kawai ya saba maka'idar nahawu ne da Larabci sai ya koma Hausa. Ya ki maimakon ya anti sai ya koma ya ki, sai ya koma Hausa. Don haka wannan kawai shine da kasa ana cewa ka ki, shine sai ce wa alaikas salamu wa alaikis salamu. Malamai wasu na ganin cewa ana iya sarrafa sallama a yi mata, a yi mukhataban mutane wa alaikas salamu wa alaikis salam. Wasu na ganin tauƙifi ne haka yake wa alaikumus salam, amma kauli mafi inganci ana iya sarrafa shi ana cewa wa alaikis salamu wa alaikas salam. Insha Allah dukkanin shi daidai ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.